Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lahiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa an buɗe gasar wasan Olympics ta wannan shekara a birnin Paris da wani gagarumin biki mai ƙayatarwa. Donald Trump ya caccaki Kamala Harris a wajen taron Kiristoci masu ra'ayin riƙau. A Najeriya, masana siyasa sun fara tofa albarkacin bakin su kan zanga-zangar halin matsin rayuwa da matasan ƙasar ke shirin yi.
Kafin a kai ga bagire na zanga-zanga a tsarin demokradiyya, akwai hanyoyi daban-daban wanda mutane ke amfani da su. Cewa an yi ta gani inda zanga-zanga ya kawo illa, akwai ƙasashe da yawa wanda aka yi amfani da zanga-zanga aka samu canji.
Haurawa a Najeriya, yayin da wasu jihohin arewacin ƙasar ke fama da rashin tsaron da ke hana manoma noma. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce suna ƙoƙarin ganin kowane manomi ya yi noma a jiharsa.
Mu abin da a nan muka fi ba da ƙarfi, mu tabbatar cewa akwai tsaron, mu tabbatar cewa kowane ƙaramar hukuma 17 ɗin nan kowanne suna zuwa gonakinsu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Za a fara gudanar da gasar Olympics ta birnin Paris a yau bayan an yi gagarumin biki mai ƙayatarwa na buɗe gasar. Dubban 'yan wasa ne suka ratsa kogin Seine a cikin kwale-kwale yayin da aka riƙa wasanni akan gadoji da gaɓar ruwa. An kuma kunna wutar wasan Olympics ɗin a cikin wata katuwar tukunya mai kama da balan-balan da ta riƙa shawagi a sararin samaniya. 'Yan wasa a fage daban-daban ne za su fafata domin samun kambun zinari. Duban dubatar mutane ne suka halarci bikin buɗewar duk da ruwan sama da aka riƙa tafkawa. Hukumomi a Faransa sun ce za a samu tsaiko a zirga-zirgar jiragen ƙasa a yau Asabar, kwana ɗaya bayan wasu hare-hare da aka kai ma jirgin ƙasa mai tsabar gudu. Ana ci gaba da ƙoƙarin gyara hanyoyi uku na jirgin da aka lalata.
Investigators are analyzing forensic evidence collected from at least four.
Wakilin BBC ya ce masu bincike na ci gaba da bincike kan shaidun da aka tattara akalla wuri huɗu a wajen birnin Paris inda lamarin ya faru. Jami'an 'yan sanda sun ce su ma suna ci gaba da neman waɗanda ke da hannu wajen kai harin. Donald Trump ya caccaki Kamala Harris a wajen taron Kiristoci masu ra'ayin riƙau yayin da alamu ke nuna cewa takarar shugabancin ƙasar na ƙara zafi. A wajen taron Kiristocin a Florida, Mr. Trump ya bayyana wadda alamu ke nuna za ta zama abokiyar karawarsa a zaɓen watan Nuwamba da wadda bata cancanta ba.
A failed vice president and a failed administration with
Ya ce mataimakiyar shugaban ƙasar da ta gaza a gwamnatin da ta kasa taɓuka komai, inda miliyoyin baƙin haure suka tsallaka kan iyaka. Ya kuma yi shagube akan yadda ake furta sunanta. Ƙuri'ar jin ra'ayi dai ta nuna cewa goyon bayan da Trump yake samu ya yi ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Panama ta zargi Venezuela da hana shiga jirgin da ke ɗauke da tsoffin shugabannin ƙasashen Latin Amurka da za su je ƙasar domin sanya ido kan zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a gobe Lahadi. Shugaban ƙasar Jose Raul Mulino ya ce Venezuela ta bar jirgin ya shiga ƙasar ta ne bayan da ta tabbatar shugabannin sun amince sun fita daga jirgin. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya hau bisa kujerar shugabancin ƙasar tun shekara ta 2013, inda yanzu yake neman wa'adi na uku. Wutar da ta laƙume kusan kashi ɗaya cikin uku na garin Jasper da ke Canada na ci gaba da bazuwa cikin yankin. Ɗaruruwan masu kashe gobara ne ke ƙoƙarin shawo kan matsalar.
All 5,000 residents of Jasper, as well as thousands more tourists.
Wakilin BBC ya ce an kwashe dukkan mazauna garin na Jasper 5,000 da kuma dubban masu yawon buɗe ido daga garin. Hukumomin yankin sun ce babu takamaimai lokacin da mutane za su sake komawa garin na Jasper. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. An buɗe gasar wasannin Olympics ta wannan shekara a birnin Paris da wani gagarumin biki mai ƙayatarwa, inda dubban 'yan wasa suka ratsa kogin Seine a cikin kwale-kwale yayin da ake wasanni akan gadoji da gaɓar ruwa da kan rufin gine-gine, inda ake ta tafka ruwan sama a lokacin. An yi hakan ne kuma yayin da hukumomin ƙasar ta Faransa ke cewa kila a ci gaba da samun tsaiko na komawa da zirga-zirgar jirgin ƙasa a yau Asabar, Kwana ɗaya bayan wasu hare-hare da aka kai na neman yin kafar angulu da ga zirga-zirgar jirgin ƙasan. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Dubban mutane ne suka kashe kwarkwata idanunsu a lokacin buɗe wannan gasa ta Olympics ta birnin na Paris ta wannan shekara ta 2024, duk da ruwan sama da aka rinka yi a lokacin. A karon farko an yi bikin buɗe gasar ne mafi girma a duniya a cikin kogi maimakon a filin wasa da aka saba yi tun tale-tale, inda aka shafe kusan sa'a 4 ana abubuwa na ƙayatarwa, inda daga ƙarshe dai gwanin kokawar judo ɗin nan na Faransa, wanda ya bajintar da ba wanda ya taɓa yi a wasan a duniya, ta zama zakara da cin lambar zinariya 11 a wasan duniya, Teddy Riner, tare da tauraruwan nan ita ma ta Faransa Marie Joseph Perec, suka kunna wuta da wutar gasar Olympic ɗin a wata katuwar aba mai kama da irin katuwar balan-balan ɗin nan da ke shawagi a sama. An kuma riƙa sakin tartsatsin wuta mai launin tutar ƙasar ta Faransa, shuɗi da fari da kuma ja, a gaban 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle har 6,800 daga tawaga 205 da a lokacin suka yi ta tafiya a ƙananan jiragen ruwa 85 suna wucewa ta gaban wasu daga cikin fitattun abubuwa na tarihi na babban birnin na Faransa. Tauraruwar mawaƙiya Lady Gaga ta Amurka ita ma ta gwangwaje 'yan kallo da masu halartar gasar, kamar yadda mawaƙiya Celine Dion 'yar Canada ita ma ta ƙaddamar da dawowar ta fagen sana'a ta waƙa bayan jinya da ta shayi. Yayin da duk ake wannan shagali na buɗe gasar ta Olympics a Paris, jami'an tsaron ƙasar na sirri sun dukufa wajen gano waɗanda suka kai hare-hare na neman gurgunta harkar sufurin jirgin ƙasar nan mai ɗan karen gudu a yayin gasar. Wani jami'i ya yi wa BBC ƙarin bayani.
They occurred at various strategic locations across the railway network.
Ya ce, an kai hare-haren ne a wurare daban-daban masu muhimmanci na hanyoyin jirgin. A yau Asabar dai akwai lambobin zinariya 14 da za a ci a gasar, wadda tuni aka riga aka fara da wasan ƙwallon ƙafa da sauransu.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, hukumar da ke kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta ladabtar da wasu magatakardar kotu biyu da ƙarin wasu ma'aikata huɗu bisa samun su da laifuka daban-daban. Wani kwamitin hukumar ne ya bayar da shawarar ladabtar da ma'aikatan da suke aiki a wasu kotunan jihar bayan kammala bincike. Bayanai dai na cewa an jima ana koka da jami'an kotun game da yadda suke karɓar toshiyar baki da sauran laifuka. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Hukumar kula da harkokin shari'ar ta bayyana cewa ma'aikatan kotun shida an same su da laifuka iri daban-daban, ciki har da karɓar kuɗi naira 130,000 a hannun wani mai ƙara da zummar karkatar da shari'a da aikata rashin ɗa'a a aiki. Kakakin hukumar Baba Jibo Ibrahim ya shaida min cewa an cimma matsayar tilastawa wasu daga ciki ritayar dole.
Akwai magatakardoji guda biyu wanda laifinsu shine sun karɓi kuɗi a gurin wanda ya gabatar da wannan korafi da zummar cewan za su bashi belin ɗan uwansa, wanda daga baya kuma ya gano cewan ashe ƙarya suke, ba gaskiya ba ne. Bayan ya gabatar da korafi, aka gudanar da bincike. Ita wannan hukuma da take karɓan korafe-korafen al'umma na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano suka gudanar da bincike, suka gano abin da suka aikata laifi ne kuma ba daidai ba ne, ba a bi tsarin da doka ta shimfiɗa ba. A sakamakon haka, su waɗannan magatakarda guda biyu, ɗaya daga cikinsu aka tilasta masa yin ritaya ta dole, domin an ce mai ɗabi'a irin tasa bai dace ya ci gaba da aiki a ma'aikatar shari'a ba, yayin da shi kuma na biyu aka wato ladabtar da shi ta cewar za a rage masa matakin albashi guda ɗaya daga ainihin matakan da yake da su. Wannan shine horo da hukuncin da aka yi masu.
Sauran magatakarda huɗu kuma, Baba Jibo ya ce an same su da laifin haɗa baki suka fitar da wani umarnin kotu inda suka kwaikwayi sa hannun wani alkali, kuma an yi musu hukunci kamar haka.
Laifi ne wanda ya saba da ka'ida da kuma yadda ake tafiyar da aiki a wannan ma'aikata. Sakamakon haka, dukkaninsu su waɗannan magatakarda guda huɗu sai aka wato dakatar da su daga gudanar da aiki a nan take.
Bugu da ƙari, Baba Jibo, kakakin hukumar kula da harkokin shari'a na Kanan, ya ce dakatarwar ta fara aiki ne nan take kuma har sai abin da hali ya yi. Ko a baya-bayan nan ma an ɗauki makamancin irin wannan mataki akan wasu alƙalai da aka samu da aikata rashin da'a a harkokin shari'a a Kano, bayan wasu jerin ƙorafe-ƙorafe da aka gabatar a kansu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda daidai lokacin da wa'adin da 'yan ƙasar suka saka ke ci gaba da matsowa game da zanga-zangar da suke shiryawa daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa da suka ce za su yi ne domin nuna fushinsu kan matsin rayuwa da rashin tsaro. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da gudanar da jerin ganawa da manyan masu ruwa da tsaki da suka hada da sarakunan gargajiya da gwamnoni da malaman addini da sauransu domin lalubo zaren dakatar da matasan daga shiga zanga-zangar. Masana siyasa dai na ganin 'yan ƙasa na da damar hakan a tsari irin na demokuraɗiyya muddin zanga-zangar ta lumana ce. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jerin ganawar da kusan duk masu faɗa a ji a ƙasar a ƙoƙarin janyo hankalin matasa wajen ganin sun jingina shirin nasu na yin zanga-zanga daga ranar 1 ga watan Agustan gobe, wadda suka bayyana da cewa ta zama wajibi domin kuncin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. Farfesa Yahaya Tanko Baba na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya ce zanga-zanga na da gurbi a dimokuraɗiyya muddin an yi ta a lumana, murƙushe masu yin ta tamkar mulkin kama karya ne.
Tun bayan jaye tallafin man fetur da ita wannan gwamnati ta yi, ya kamata a ce akwai wani tsari da wasu shirye-shirye da ita wannan gwamnati ta gabatar, kuma 'yan ƙasa suka gansu suka gamsu da su, kuma an fara aiwatar da su har 'yan ƙasa sun ga alfanun waɗannan shirye-shirye. Ko da ba su ga canji kai tsaye ba, to suna da wata fata da cewa nan gaba kaɗan waɗannan tsare-tsare da manufofi da gwamnati ke aiwatarwa za su iya canza rayuwarsu ko kuma za su iya rage musu raɗaɗin rayuwa da suke ciki.
To Profesa, kwanan nan an ga shugabanni ko kuma ɓangarorin tsaro na fitowa suna gargaɗin 'yan ƙasa kar su kuskura su fito don ba su goyon bayan ita wannan zanga-zanga. Shin ya kuke kallon wannan a dimokuraɗiyyance? Shin kamar yin barazana ga 'yan ƙasa na daga cikin abin da ya kamata a ce gwamnatin dimokuraɗiyya ta yi?
Ko alama. Na farko dai abin da za mu iya cewa ya kamata a fahimci cewa ita zanga-zanga wani ɓangare ne na demokradiyya. Kuma duk zanga-zangar da za mu iya cewa ba ta da manufa kai tsaye, ba ta da shugabanci kai tsaye, ba ta da tsari kai tsaye, akwai wannan barazana da za a yi ma tsaron ƙasa shi karan kanshi.
Masana da dama na ganin yayin da ake ganin zanga-zanga a matsayin akasi, wani sa'in takan haifar da alfanu, in ji Dr. Ibrahim Shatambaya daga sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar ta Usman Danfodiyo da ke Sokoto.
Musamman da inda aka ce maka samun abinci ga jama'a ya shiga wani halin ha'ula'i, to dole ne mutane su fito domin su nuna ma gwamnati cewa ya kamata su ɗauki matakai wanda zai kawo musu sauƙi domin tafiyar da rayuwarsu ba tare da wani matsin lamba ba.
Dokta, ganin cewa zanga-zanga ta durƙusar da wasu ƙasashe, idan ka lura kamar ƙasar Libya, kamar ita kanta ƙasar Misira wadda zanga-zanga ta sauke shugaban da ke sama lokacin Hosni Mubarak, sannan baya-bayan na a ƙasar Kenya ana ganin yadda ta ƙazance aka rasa rayukan mutane da dama ba kuma kai ga cin nasara ba. Shin kuna ganin cewa yin zanga-zanga ita ce mafita a Najeriya maimakon zama teburin sulhu?
Kafin a kai ga bagire na zanga-zanga a tsarin demokradiyya akwai hanyoyi daban-daban wanda mutane ke amfani da su. Cewa an yi ta gani inda zanga-zanga ya kawo illa akwai ƙasashe da yawa wanda aka yi amfani da zanga-zanga aka samu canji. Zanga-zanga da aka yi ta Black Lives Matter a ƙasar Amurka wanda 'yan sanda suka kashe, suka yi ma wani baƙin fata George Floyd kashin gilla.
George Floyd.
Mun ga yadda wannan mutane suka fito a ƙasar Amurka suka yi ta zanga-zanga da baƙaƙe da farare. A dalilin haka rayuwar baƙaƙen fata ta ɗan samu inganci a duniya. Shi tsarin demokradiyya tsari ne wanda yake an kafa shi akan sulhu. Tattaunawa domin samo mafita ga duk wani abu da ake ganin cewa ya zama matsala kuma zai zama matsala. Tsari ne mai inganci.
Daga cikin muhimman masu ruwa da tsaki da shugaban na Najeriya ya gana da su game da batun zanga-zangar sun hada da sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da Oni na Ife da Oba Adeyeye Enitan Ogunwusi. Hakanan akwai Sarkin Zazzau Ahmad Bamalli da Etsu na Nufe Yahaya Abubakar da ma wasu da dama. Ganawar da Tinubu ya da sarakunan ba zai rasa nasaba da kallon da ake wa sarakuna a matsayin iyayen al'umma ba. To sai dai 'yan ƙasar na ganin jerin zaman ganawar na ci gaba da zama shakulatin bangaro irin yadda matasan ke ci gaba da kiraye-kirayen gudanar da ita. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta kabarin ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To madalla, yanzu kuma sai filin gane mini hanya.
Makon jiya ne hukumomi a jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya suka ce sun bullo da shirin bunƙasa kiwon awaki ga mata zalla kuma kyauta, a wani mataki na haɓaka kiwo da sana'o'in dogaro da kai tsakanin mata. A ƙarƙashin shirin za a baiwa mace ɗaya akuya biyu da ɗan taure ɗaya, wanda ake fatan cikin wata 6 za su iya haifar 'ya'ya. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, gwamnan jihar Mai Mala Buni ya yi bayanin cewa matakin na ɗaya daga cikin shirin bunƙasa noma da kiwo ta hanyar bayar da tallafin kayan aikin noma da suka haɗa da tantan ko tarakta da iri da kuma maganin ƙwari. Ga ƙarin bayanin da ya wa Zaharaddin Lawan.
Na farko, wannan jiha ta Yobe tana daga cikin jihohi da itilafin Boko Haram ya kassara, wanda kuma mu abin da muke duba, kamar yadda Hausa suka ce noma tushen arziki, ba abin da zai haɓaka tattalin arziki a wannan yanki namu a cikin gaggawa kamar noma. Kuma ko zama da ake yi a matsayin ƙasa Najeriya, mu nan an san mu da noma ne da kiwo. To idan muka bari noman ya kubuce, babu abin da za mu yi ko kuma ba mu abin da za mu kai maciya ta ƙasa a ce mu ma 'yan Najeriya ne ga abin da muke samarwa. To shi yasa muka ga cewa dole ne mu dukufa akan harkar noma. Ya za mu yi mu dukufa? Mutanen mu suna da ƙwazo, suna da kuma buƙatan noman, ya za a taimaka musu? To dole ne a matsayin mu a gwamnatance mu ga hanyoyi da za mu bi mu taimaka musu, mu ga cewa sun koma gonan kuma sun koma da ƙarfi yadda za su yi su fito da abinci da za su ci da wanda ma za su kai kasuwa su sayar su yi buƙatunsu.
Kuma akwai kyakkyawan yanayi kamar tsaro ɗin kenan da za a yi aikin.
To ya in ba tsaro ma bai yiwuwa, domin mu abin da a nan muka fi ba da ƙarfi, mu tabbatar cewa akwai tsaron, mu tabbatar cewa kowane ƙaramar hukuma 17 ɗin nan kowanne suna zuwa gonakinsu. Kuma wannan shine abin da muka yi, mu tabbatar cewa babu barazana na rayuwa wanda mutane za su tsorata su je gona. Wannan shine ma farko, shine muka fi kashewa kuɗi, shine muka fi mai da wa hankali, mu tabbatar cewa mutanen mu sun samu tsaro ingantacce. Kuma wannan shi ya kawo ma harkan ilimi da noma da sauransu, komai da kasuwanci da duk abin da yake gudana a jihar Yobe sakamakon sauƙi ne da aka samu a fuskan tsaro. Shi ya sa ma muka samu muga cewar mun tallafa wa manomanmu da kayayyakin noma wanda zai taimaka gaya wajen manoma su samu su yi noma cikin sauƙi.
Kun ƙaddamar da wannan rabon tallafi, kamar me da me ya ƙunsa tunda kun gano cewa manoman nan suna buƙatar tallafi ko ana so matasa su shiga?
Eh to, ka san na farko noma bai yiwuwa a yanzu irin na zamani ba tractor. Mun samu Eh, tantan, wanda mun samar da tractoci ɗin nan wadatacce da za ta wadata a jihar Yobe tun daga kan manyan tantan zuwa ƙanana na hannu mun kawo su.
Wato tantan kenan.
Sannan kuma mun samar da iri na zamani, iri wanda zai ba da amfani. Sannan mun haɗa da ƙwararru mun sayo iri, sannan kuma mun sayo magunguna na feshi na ƙwari da kuma na ciyawa. Sannan kuma mun samar da taki wadatacce yadda zai wadatar da mutanenmu a daidai gwargwado, da kuma injin ɗin ban ruwa na mai amfani da hasken rana. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa da muka kawo. Sannan mun kawo mashina na malaman gona. Kowane anguwa mun horar da malamin gona guda da zai kula. Sannan mun siyo motoci da za mu baiwa ainihin masu sa ido a su malaman gonan na kewayawa. Sannan kuma mun samar da mashin injina na casa. Casan nan kuma kowane irin nau'in amfanin gona ne wannan injin ɗin zai iya casa shi, in ma masara ne, in ma gero ne, in ma maiwa ne, in ma alkama ne, in ma shinkafa ne, ko ma menene, wannan injin ɗin casan zai casa shi. Wannan na farko kenan, wanda kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi, mu tabbatar cewa manomanmu sun wadata, sun samu kayayyaki da zai taimaka musu a wajen harkar noma.
Kamar yaya tsarin zai kasance na manomi ya amfana daga waɗannan kayayyaki da aka ƙaddamar?
Eh to, mu an zaƙulo ainihin manoma ne, ba wanda za mu baiwa kayan su sayar ba.
So kaga in daman mutum manomi ne, in ka bashi noma, idan mai noman rani ne, ga injin ban ruwa na noman rani wanda yake aiki da wutar lantarki, musamman ma yanzu da ake tsadan mai ko na fetur ko na diesel. So kaga ya zai taimaka sosai wajen ganin cewa lalle ba kashe kuɗi kenan. To kaga wannan zai taimaka ƙwarai da gaske ma manoman masu noman rani.
Rahotanni na cewa lokacin da kuke ƙaddamar da waɗannan kayayyaki, kayi gargaɗi ga mutane waɗanda idan an ba su wannan kaya za su iya karkatar da shi su kai wasu jihohi su sayar. Kamar takamaimai me za ku yi musu idan kuka samu irin waɗannan mutane?
Eh to, ka san ba ma fatan hakan ma ya faru, amma ka san ba a rasa guragurbi wanda shi tunaninsa abin da zai ci yanzu ne. Ba a yi da tunanin abin da zai amfane shi, ya amfani makwabtansa, ya amfani garinsu. Domin ana maganan tractor irin na noma, ba abu ne da kai kaɗai zai yi wa amfani ba, zai amfane ka, ya amfani unguwanku, ya amfani makwabtanka, ya amfani garinku. To sai ka ɗauka ka je ka sayar. To kaga baka taimake mu ba, baka taimaki kanka ba, baka taimaki al'umman da kake rayuwa a cikinsu ba. To shi yasa muka yi wannan gargaɗi, muka ce jami'an tsaro su taya mu sa ido, su tabbatar cewa idan aka kama wanda ya sayan da wanda ya sayar ɗin duka, kaga hukuma sai ta yi aikinta. Wannan kuma mu ya fita daga hannunmu. Shi yasa na yi gargaɗi duba da yadda irin kaya da muka raba, ba ma so kuma ya kasance washe gari a ga kayan nan a kasuwa an kai sayarwa. So duk rashin zuciyar mutum, in dai manomi ne na gaske, in ya samu wannan kaya zai yi amfani da shi. Amma idan rashin zuciyar ta sa shi ya je sayar saboda buƙatan kanshi na gaggawa, to kaga dole ne wannan kuma shi ya jawo wa kansa, mu dai mun taimake shi.
Amma kamar kun yi akwai kwamiti wataƙila da zai riƙa bibiya, kun haɗa da ƙungiyoyin manoma da sauransu.
Shi yasa akwai jami'an tsaro, akwai malaman gona. Malaman gonan nan sai da muka ɗauke su aiki, muka horar da su. Kowane anguwa, anguwanni 178 ɗin nan, kowanne gashi nan mun ba su mashina sabbi, sannan kuma mun samar da motoci sabbi na ainihin masu sa ido wa wa'annan malaman gonan, wanda za a tabbatar su ma suna kan aikin su ne. So wannan duka ɗin ai matakai ne na tabbatar da cewa abin da aka yi yana amfanan al'umma, yana amfanan kuma mutane da aka yi domin su. Sannan kuma ka san irin noma irin ta zamani, dole ne su malaman gonan su zamanto cewa su masu faɗakarwa ne domin su wayar da kan manomanmu ga yadda za a amfani da wannan iri, ga yadda za a amfani da wannan tantan, ga yadda za a yi amfani da wannan tractor ta hannu, ga yadda za a yi amfani da wannan na'ura irin na shuka irin na zamani, ga kuma yadda za a sarrafa injin casa, ga yadda za a zuba taki, ga yadda za a yi amfani da iri. Wannan duka abubuwa ne wanda zamani ya kawo su, mutane sun je sun karanta, suna da ilimin, kuma an horar da su. Ba an horar da su ne saboda su ma su zauna a ofis ba ne, a'a, shi yasa ma muka saya musu mashin ɗin. An ɗauke ka aiki, an horar da kai, to ga mashin, ka je duk unguwan da aka tura ka can za ka je ka zauna, ka shiga cikin manoman kana nuna musu noma irin ta zamani da fasaha ta irin ta noman, yadda kuma za ta amfane su, ta amfani al'umma, ta amfani ƙasa.
Akwai bayanai da ke nuna cewa a bana mai yiwuwa a samu ɗaukewar ruwan sama da wuri saboda batu na sauyin yanayi, shi sa ake cewa manoma su nemi iri mai jurewa da kuma yi da wuri da samar da yabanya mai yawa. Kun yi la'akari da wannan wajen samar da irin a yayin da kuka ƙaddamar da shirin bunƙasa aikin noma a Yobe?
In mu dai mun kawo iri wadatacce, mun kawo iri na alkama, mun kawo na shinkafa, mun kawo na masara, mun kawo na gero, mun kawo na dawa, mun kawo iri daban-daban. Kuma dalili da ya sa muka sa ƙwararru da malaman gona a ciki, wa'annan duk abin da wani zai kawo na wani tunanin ko canjin yanayi, ko kuma ga irin da za a yi amfani da shi, ko kuma wannan yankin ga abin da za ku shuka, can yankin ga abin da za ku shuka, wannan ya rage wa ƙwararrunmu da malaman gonanmu. Su ne abin da ya sa muka ɗauke su, kuma ma muka saya musu kayan aiki da yadda za su je kowane lungu da saƙo na jihar nan, su sun san kowane yanki ga irin ƙasan shi, ga irin yanayin shi, ga irin tsarin shi, Su suka san yadda za su yi da ƙwarewa, horon da aka ba su da ƙwarewansu, su suka san yadda za su aza manoman nan kan turba yadda za a yi amfana baki ɗaya.
Nan da 'yan shekaru ya kake hango jihar Yobe irin wannan kaya da kuka saya kuka raba manoma ta fuskar samar da abinci?
To alhamdulillah, a dama mu jihar Yobe an san mu da noma, kiwo da kasuwanci, kuma wannan shine abin da muka sa a gaba. Amma duka babu abin da zai inganta idan babu noman, saboda kowa noman nan shine abin da ake amfanin noma, shine abin da kowa yake ci, ko mutumin birni ne ko mutumin karkara ne. To shi yasa mu dole mu ba noma ƙarfi, mu ba ilimi ƙarfi. Kaman a ɓangaren in ka ɗauki matasa, yara da suka gama digiri, mun ɗauki 15 biyar a kowane anguwa guda 178 nan, kaga sha biyar biyar, Eh, mazaɓu 15 biyar so 178.
Wato a mazaɓu kenan, eh.
Kaga mun yi su ne saboda kamar yadda ake cewa yara manyan gobe, saboda su ma digiri nan da suka yi ta amfani al'umma, ta amfani 'yan uwansu da kansu. So kaga a ciki kaga mun bijiro da harkar noma, wanda kuma harkar noman nan wasu su ma sun zama malaman gonan. So ka gani duka daga cikin horo da ake bayarwa.
Kuma matasa ɗin ne.
Duka matasa ne. Ai duk harkar magaba ɗayan ka ɗauka tun daga karatun firamare har ka je university, harka ce ta matasa ai. To saboda haka ɗin babu abin da ya fidda matashi ciki. Saboda haka ne ake cewa ai yara manyan gobe. To ya za a ba yiwuwa a buge su baya kuma a ce su ne manya a gobe? Dole ne a koyar musu ko ma menene abin da suke, kowane irin sana'a ne mutum yake so, in ma noma ne, in ma kiwo ne, in ma kasuwanci ne, in ma aikin gwamnati ne, in ma menene kake so kai, buƙata dai a ce kana sana'a. To wannan dole ne gwamnati ta tashi ta ga cewar ta tallafa matasan da suke da sha'awar yi da gaske. To saboda haka ne duk abin da muka yi, shi yasa ba mu kulle muka ce mun daina ɗauka aiki, muka ɗauki matasan nan aiki masu digiri 15 biyar a dukkan mazaɓu da ward yankunan duk muna da 178, kuma kowanne mun ɗauki mutum 100, mun ɗauki mutum 15 biyar. So wannan zai cike gibi na ma'aikata da suke barin aiki saboda tsufa, akwai mutuwa, akwai tsufa, akwai kuma ƙurewan lokacin aiki. Dole ka yi ritaya idan shekaranka 60 ya yi na haihuwa ko 35 na aiki. To dole to wasu dole su maye gurbin waɗannan. Wannan shine ita ce hikimar. Kuma mu tun da aka waro mu daga yankin Borno, yawancin ma'aikatanmu da muka zo da su daga Borno yanzu sun yi ritaya, yawanci aksari sun yi ritaya. To su waye za su maye gurbin su? Dole ne a ɗauki wanda za su maye gurbin su.
Amma kamar su mata, wane tsari kuka yi musu a wannan shiri na haɓaka noma ɗin?
Mata ba mu bar su a baya ba. Yanzu muka fito da tsarin ba da awaki wa mata goma goma. Muna da mazaɓu 178, a ciki mun ɗauki mata goma goma da za a ba su awaki, awaki mata biyu da taure. Wanda wannan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikinsu su ma. Duk wanda ta samu wannan akuya dai an san cewa tana iya haihuwa a wata 6. So biyu a shekara.
Shekara sau biyu kenan.
Kuma wata akuyan tana iya haihuwa uku, wani biyu. To saboda haka ka ga yanzu sai ka gani nan da nan kiwo ɗin, harkan kiwon ya haɓaka. Kuma yawanci mata ɗin nan su ne iyaye masu shan wahala akan 'ya'yansu. To idan tana da ɗan abin da take juya take samun wani abu, to za ta iya ta tallafa wa gida. Kamar shi uba zai je noma ya kawo abinci, ya je kasuwanci ya buge-buge ya samu abinci ya kawo gida, ko yana aikin gwamnati ne. To idan akwai kuma tallafi daga gida, to matsalolin za su ɗan samu.
Akwai ɗimbin matasa musamman maza waɗanda yake ba su da ayyukan yi, kuma akwai wuraren ayyuka da wasu suka yi ritaya suka bari. Me kuke wajen ɗaukar ma'aikatan da cike gurbin irin wuraren da wasu suka yi ritaya?
Malaman makaranta mun ɗauki sama da 4,000. Ka gani wannan duka duba da koma baya da muka samu a kan harkar ilimi, saboda ga wannan ittilafi na Boko Haram yadda ya kassara harkar ilimi a nan jiha. Bai yiwuwa a gina gine-gine kawai a ce ya wadatar.
Gwamnan jihar Yobe kenan, Mai Mala Buni. To, baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.